Wannan shi ne cikakken rahotannin da yake faruwa a jihar Borno, wanda jiya da daddare mutane suka shiga ruɗani da tashin hankali, inda waɗansu suka fito daga gidajensu suka gudu suka yi nisa da inda suke jin kamar ƙaran hare-hare, inda ake zargin cewa Boko Haram ne suka kawo harin. Sai dai Boko Haram kwanakin baya sun lafa, yanzu sun dawo da ƙarfinsu, inda suke kama mutane, wato manoma da kuma fararen hula wanda ba noma suke ba, suke hallaka su a daji. Jiya kwatsam sai aka ji wato ƙaran bama-bamai, ƙananan bama-bamai suna ƙonewa da kuma waɗansu abubuwa na kayan yaƙi, wato a ƙaramar bariki da ke Giwa Barrack, inda take location nata yake Barrack, inda ake jin ƙaran bama-bamai da sauransu. Hakan ya tayar da hankalin mutane sosai, waɗansu ma sun gagara bacci, inda ake zargin cewa Boko Haram ne suka kawo hari. Sai dai daga bisani, wato da safiyar yau, inda wato mataimakin gwamnan jihar Borno, Dr. Umar Usman Kadafur, ya fito ya yi bayanin nan cewa gobara a rumbun adana makamai barikin sojoji na Giwa Barrack da ke Maiduguri, babban birnin jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya, ta haifar da gagarumin wato gobara. Ƙarar abubuwan da kuke ji na fashewa, to hakan ba wai yana nufin cewa harin 'yan Boko Haram ba ne, sakamakon gobara ne cikin dare hakan sai ya samu ya haifar da wannan matsaloli, inda waɗansu hankalinsu ya kwanta, waɗansu kuma tunani suke cewa wannan hare-haren fa da gaske 'yan Boko Haram ne suka kawo shi, kawai dai rufe wa mutane ake yi, ko kuma waɗansu suke faɗin cewa ko an yi amfani da makaman da ke cikin Giwa Barrack an kai wato wa 'yan ta'addan ne, waɗansu kuma haka suke cewa, da suke cewa ko kuma ana so a samu kuɗi ne a sissiya makamai da za a karɓi kuɗi a wajen wato federal. Hakan dai mutane suke ta cece-kuce, sannan kuma suna ta tofa albarkacin bakinsu. Fatanmu duk wanda yake shirin wato da kuma niyya na kawo wa mutane rashin zaman lafiya, Allah ya tarwatsa aniyarsa da nufinsa. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu dace. Wannan shi ne cikakken rahotanni abin da yake faruwa. Ku danna mana subscribing da